Gun Allah wannan da shi ya yi Zahra, ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
To muna godiya sosai ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da waɗannan baitoci da ya yi rera. Allah ya saka masa da alheri. To masu kallo dai muna fatan kuna bibiya ita wannan tasha, kuma ana jan abin da malam yake bayyana da littattafan da malam yake bijiro, yake kafa dalilai akan yadda ake ta samun tanakudi a tsakanin mazahaba guda ma ita kanta, sai zama wasu ce kaza, wasu ce kaza. To za mu koma kuma mu ji sauran bayanai. Muna fatan za ku biyo mu ji abin da malam zai faɗa mana. Akar makalla, kamar yadda kuka hiddo wannan littafi na cewa na Muwaɗɗa Masalak, yau Awjazul Masalik.
Na Awjazul Masalik.
To muna so sai zama kun yi mu masu kallo bayani akan shi wannan littafi kenan insha Allah.
To yanzu wannan littafin kamar yadda muke bayani din cewa abubuwan da aka rawaito cewa ruwaya biyu ce daga Ahmad, wato a mazhaba guda ɗaya muna iya cewa mashahurin ta shine sun ce auren bai inganta ba, amma akwai wasu ruwayoyin da aka ce an rawaito daga Ahmad bin Hanbal ya ce a'a ba haramun ba ce, makaruhi ne, haka aka suka fahimta. A daga ciki akwai wannan littafi mai suna Aujazul Masaliki ila Muwatta Malik. A cikin aljuzu'ul ashiru juz'i na 10, ta'alif al-imam al-muhaddith Muhammad Zakariya.
To.
A cikin wannan littafi wanda suka ainihin buga shi shine Darul Qalam Dimashq. A cikin wannan littafi yake gaya mana cewa bayan ya faɗi wa fil mudawwana la yajuzu nikahu ila ajalin qaribin aw ba'idin wa in summiya sadaqan wa hadhihi al-mut'a.
To.
Bayan ya gama kaza fil Muhalla sai ce ya faɗi ra'ayin wani, wani ne can ya faɗa a cikin mudawwana littafin ko?
To.
To ga wani shi kuma ce al-muwaffaq, shi kuma me ce? Hadha nikahun batilun nassa alaihi Ahmad. Yace wannan aure na mutu'a aure ne wanda yake ɓatacce, haka Ahmad ya faɗa. Faqala nikahul mutu'ati haramun. Irin dai waccan magana da wuri ɗaya suka ciro.
Su wannan littafi na mazhabai.
Yawa shi kuma wannan mun bayani a Wajazul Masalik ne ila Muwatta Malik. Kaga yana magana ne, sharhi ne akan Muwatta Malik. Yawa sai yake cewa anan yake cewa wa qala Abubakar, Abubakar yake a wannan dai Abubakar din yake cewa fihi riwayatun ukhra annaha makruha ghairu haram.
wancan Abubakar
Sai ai akwai wata riwayar daga Ahmad Yawwa yace akwai wata riwayar daga wato Ahmad wacce ta ce makruhiya ce.
cikin Maliki.
Nafsin waccan maganar ya ce li annabna Mansur sa'ala Ahmad anha faqala yajtanibuha ahabbu ilayya qala fa zahiru hadhihi al-karahiyya duna at-tahrim. Yace hadda akal kaga abin da Abubakar wanda yake babban malami ne daga cikin ita wannan makaranta ta Hanbaliya kenan.
malamai
Yawa bayan wannan ya faɗi wannan, muna iya ƙara nuna wannan littafi mai suna Mahasinu Ta'awil Tafsirul Qasimi al-musamma Mahasinu Ta'awil, shi ma mun nuna shi aljuz'ur rabi'u, juz'i na 4 ne, gashi Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya su ne suka ainihin buga wannan littafin. A shi wannan littafi din a shafi na 1187 ga shafin nan a ciki ga wurin da yake cewa shi ma dai nafsin irin waccan wata magana ita kuma yawwa yake cewa wala shakka annahu kana mashru'an fi ibtida'il islami thumma nusikha ba'da dhalika. Yace auren mutuwa babu shakka ya zama halal ne a farkon musulunci, amma daga baya an shafe shi. Wa qad ruwiya an Ibn Abbas wa ta'ifatin min as-sahabati al-qawlu bi ibahatiha lid-darura. Yace wa huwa riwayatun an al-imam Ahmad.
Na'am, akramakallah.
Yace wannan ruwaya ne daga Imamu Ahmad cewa ya halatta auren mutu'a amma idan ana buƙata bisa larura, a cikin halin larura.
To.
Kenan ba dai halacci ne ba haramci.
Wato kaga dai ala ayi halin ita kwa larura ɗin nan an ce halin larura.
Kun karanta
Za akwai ma ragowar bayanin me suke nufi da larura. Can wani ya ce tafiya, wani ya ce da tsoro. Haka suka faɗa ko?
Sosai, ƙwarai.
Yauwa.
Da kuma halin yaƙi.
Da kuma lokacin da ake to za mu ji ƙarin wasu idan muka faɗi abinda a fuqaha suke ce masa, wai a usula ake faɗa cewa kathratul istithna'i mustahjana. Wato ka zo ka ce kowa ya zo aji, 'yan ajin nan mutum 100 ne misali, sai ka ce kowa ya zo aji, sai ka ce amma banda Zaidu, banda Bakuru, sai kai ta lissafawa, sai ka lissafa mutum 90 cikin 100 ka ce su ne ba su zo ba.
Ah, na'am, aka
Sai suka ce wannan babu hikima. Ai sai ka ce babu wanda ya zo aji cikin mutum 100 sai mutum 10. Amma ka ce mutum 100 nan duka sun zo aji, kawai sai mutum 90 ne ba su zo ba. Kaga akwai gwaranci a cikin rashin basira. Suka ce to shari'a, a shari'a a shari'u hakimun, Allah mai hikima ne, manzo Allah mai hikima ne, ba yanda za a irin wannan rakaka yasassun maganganu su zo daga Allah ko daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An ka cire ka ce sai halin tafiya, sai halin yaƙi, sai ana jin tsoron kada a faɗa wani cikin yanayi na saɓon Allah. Idan duk ka cicire da sauran abubuwan da aka faɗa, sai ga to kuma menene ya rage?
Kenan dan adam bai da buƙata ke.
Ka gani ko?
Zamana haka nan.
Sai ka ga cewa duk larurar, duk abin da zai sa ake yi din, duk an faɗe shi, kuma shine rayuwar mutane din. Don haka a nan muna iya tsayawa akan Ahmad cewa ga abubuwan da aka rawaito ga Ahmad bin Hanbal, cewa hadda akal a cikin Hanbaliya an rawaito riwaya guda biyu. Mafi yawa sun tafi cewa haramun ce, amma wasu sun rawaito riwayoyi sun ce a'a, Ahmad yana ganin ta makaruhi ya ce, kuma an yi auren mutu'a ɗin nan auren ya inganta, sai dai kawai makaruhi ne. Wata ruwaya kuma da aka rawaito daga Ahmad ɗin sai aka ce menene? A'a, ya ce wannan aure ɗin ya halatta idan ana halin larura. Mun ji wannan magana.
Sai na uku kuma.
Za mu koma mu ga me aka dangana ga al'imamu Malik Ibnu Anas. Shi kuma Malik ɗan Anas, wanda ake jingina mazhaban Malikiya zuwa gare shi, shi ma an jingina masa cewa, tunda da nake cewa an jingina masa cewa, ai duk abubuwan da aka kawo mana aka ce Malik ya faɗa, ai jingina musu aka yi misali. Cewa aka yi an wane Malik ya ce kaza, ko ba haka bane? A wannan babin nake magana. Yawwa, wannan babin nake magana, ba wai ina raunana abin bane tun farko. Yawwa, a nan a cikin wannan littafin Aljuzu'ul Khamis na wannan littafi Kitabul Mabsut na Shamsuddin As-Sarkhasi, a cikin wannan littafi a cikin juz'i na 5 wanda suka buga Darul Ma'arifa Beirut, Lubnan, matba'at kenan. Kada a ji muna ta cewa Beirut, Beirut, a'a, shi guri ne da ya shahara gurin buga littattafai, sun iya buga littattafai, don haka daga ko ina a duniya ana kai musu littafi su buga shi.
Kenan akar makalla, yanzu bayan mun ji littattafai na ɓangaren mazhab Hanbaliya.
Na'am, yanzu za mu ji me aka faɗa akan al-Imamu Malik.
To na'am, yanzu za mu shigo
wanda ake jingina mazhaban Malikiya zuwa gare shi.
Na'am, akar makalla.
Yawwa, shi ma a cikin wannan littafi na Al-Mabsut yake cewa babu nikahil mut'ati.
Na'am, akar makalla.
Da ban faɗi shafin ba ko? Gashi nan a cikin shafi na 152. A wannan littafi yake cewa babu nikahil mut'ati, babun auren mutu'a. Qala balagana an rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu ahalla al-mut'ata thalathata ayyamin min ad-dahri fi ghazatin ghazaha اشتد على الناس فيها العزوبة ثم نهى عنها.
Na'am, akram.
وتفسير المتعة أن يقول لامرأة أتمتع بك كذا من المدة بكذا. Kaga iya nan gurin?
Na'am, akramakallah.
Can yayi wasu da'awa yayi babba, yace ai ba ma halatta mutu'a ba kawai sai kwana 3.
To ya kwana 3.
Yawwa, thalathata ayyamin min ad-dahr, yace gaba ɗaya so uku, kwana 3 aka halatta mutu'a. Shi ma wannan da'awa yayi Kuma bai faɗi Bai faɗi dalilinsa ba.
Akramakallah.
Bai faɗi dalilinsa ba. A ina ka samu wannan? Tunda shi ma dai ai bai zamani da annabi ba. A ina ya samu wannan? To ya ce dai lokacin da wato gauranta ta dami ta tsananta ga sahabbai.
Na'am, akramakallah.
Na'am. Bi kaza min albadal, yake cewa kaza min almudda bi kaza min albadal, ya ce lokacin ga lokacin da za a yi kuma ga abin da zai biya ta badal, wato sadakin da zai bata. Yake cewa wa hadha batilun indana.
To
shi kaga wannan auren a wajen mu batil ne. In ji shi mai wannan magana din. Sai yake cewa ja'izun inda Malik, inda Malik ibn Anas, wa huwa adh-dhahiru min qawli ibn Abbas radiyallahu anhu. Ya ce wannan auren a gurin mu ɓatacce ne amma ja'iz ne a gurin Malik.
Malik. To akramakallah.
Na'am.
Ya ni wannan abin waye ne shugaban mazhaba kenan?
Abin da nake so na ce shine Dan kada ka ce a'a mun dora mun jingina abu ga Malik, a'a littattafan dai nasu ne.
Akramakallah. Gafarta
Wato mu ce su masu littattafan su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su.
Akramakallah.
Gaba ɗaya a cikin wannan magana an ce Malik ya tafi ko Ahmad bin Hanbal, babu abin da muka ɗauko a littafin Shi'a balle a ce a'a littafin Shi'a sun jingina wa Malik, sun yi masharri, sun masa ƙarya. A'a, waɗanda dai suke rawaitowa daga Malik ɗin nan su ce ya ce kaza ɗin nan a karɓa ɗin nan, su ne ɗin dai suka kawo suka ce yake cewa wa ja'izun wa huwa wa hadha batilun indana ja'izun inda Malik ibn Anas wa huwa adh-dhahiru min qawli ibn Abbas. Me dalilin su? Mun faɗi wannan fa mastamta'atun bihi min wannan. Yake cewa wannan shine abin da aka jingina daga Malik zuwa ga Malik dan Anas. Haka nan a cikin, to za mu ji inda wannan magana din take shi ma dai a cikin Alhidaya, sharh bidayatil mubtadi.
To Na'am.
Wannan littafi mai suna Alhidaya sharhi ne na Bidayatul Mubtadi.
Na'am, akramakallah.
A cikin wannan littafi din
Shi ma na malikiya ne ko?
Yau shi ma littafin fiqhu ne, amma ban yi ta haƙiƙi cewa littafin shi wanda ya sharhi din ba malike ne ko kuma ba wace mazhaba, amma dai alahi halin shine din dai yana ahlus sunna ne, mazhaba ta ahlus sunna.
Na'am, akramakallah.
Yake cewa na'am, a cikin wannan littafi din gashi nan waɗanda suka ainihin buga littafin Idaratul Qur'an wal Ulumil Islamiyya. A cikin wannan littafi shi ma ya kawo, yake cewa a cikin juz'i na biyu, al-mujalladu thani, gashi nan a sama, juz'i na 3, shafi na 28, a cikin kitabun nikahi yake cewa wa nikahul mut'ati batilun. Yace auren mutu'a ɓataccen aure ne. Wa huwa an yaqula limra'atin atamatta'u biki kaza muddatan bi kaza min al-mal. Wa qala Malik huwa jaiz.
Ya Allah.
Yace Malik yace auren nan ya halatta.
Tun ba ta yi da nisa.
Li'annahu kana mubahan, yace domin auren ya kasance ai halattacce ne, fa yabqa ila an yadhhara nasikhuhu, dan haka zai zauna yana nan auren nan halattacce har zuwa lokacin da abin da ya shafe shi zai bayyana.
To
Wannan ya faɗi ra'ayin Maliku, sai ya ce ƙulna, ya to zai raddi kenan. Ya ce ƙulna, mu kuma muka ce sabatan nasku. Shi mai littafin ya ce to ai nasku din ya tabbata an shafe bi ijma'in sahaba.
A inna lillahi.
Wai sahabbai sun yi ijma'i.
To.
Wa ibn Abbas sahha ruju'uhu, shi kuma Abdullahi dan Abbas ɗin nan da aka ce ya halatta, ya ce sahha ruju'uhu, ta inganta cewa ya dawo, ya ce yanzu ya fahimci fa da can akan kuskure yake, yanzu auren mutu'a ba daidai ba ne. Ya ce fataqarrara al-ijma'u, ya ce don haka ijma'i ya inganta. Amma ba sai yanzu ba sai na nuna wani littafi ba. Ba na farko ba Ibnu Abbas ne muka faɗa ba. Idan ana nufin me yake nufi da ijma'i anan, idan ijma'in sahabbai ne, muƙaddara yanzu maganarsa ta inganta, Ibnu Abbas ya dawo, to ina su Ibnu Mas'ud, ina sauran sahabbai da muka jero a wancan? In yana kaga kenan da'awa ce, da'awa ce ya ta ijma'i, babu ijma'i mun karanta a baya an ji, kuma za mu ƙara tabbatar da haka. Sannan in ijma'in tabi'ai ne, mun ji da yawa daga cikin tabi'ai sun tafi akan halacci. Idan ijma'i ne na makaranta na fuqaha, mun ga cewa gashi can riwayoyi da aka rawaito.
Daga Ahmad. Sai kuma in da ku koma ku ƙaryata malaman naku akan abin da kuke so, wannan kuma wani abu ne daban, mu ba mu ya shafe mu wannan al'amari din. Ka gani? To a nan mun ji abin da ya zo a cikin wannan littafi na Alhidaya, wanda aka jingina wannan magana. Mun ga littattafai guda biyu da aka jingina waɗannan, ko da yake wasu sun dawo daga baya kamar yadda na faɗa. Idan magabatan suka faɗa, in za a kafa ma wajen sai ce a magabata ga abin da suka ce. Yanzu kuma idan suka faɗa abin da ba a so, sai a dawo kuma a ce kai su ma sun yi kuskure. Da yawa akwai littattafai da suka dawo cewa wannan magana da wannan mai littafin nan Alhidaya ya ce Malik ya tafi akan halaccinsa, ya dawo ya ce a shi wani ya zo daga baya sai ce a kuskure ya faɗa, shi mai hidaya, mai Alhidaya ɗin.
Wa ya faɗi kuskure?
Shi wannan da muka karanta yanzu.
Shi yayi.
To wani ya zo daga baya sai ya ce to ai shi wannan da ya faɗi cewa Ahmad Malik ya halatta wannan aure kuskure ya faɗa, Malik bai faɗi haka ba. Ala ayyi halin wannan yawa su suka kiran su suka yi rawar su ko? Haka na dangane da abin da ya shafi Abu Hanifa, shi ma ba za mu tsawaita magana ba.
Kenan za mu tsallaka.
Za mu tsallaka gurin wannan.
Abu Hanifa.
Za mu ji shi kuma inda aka bayyana cewa shi kuma Abu Hanifa ya ce idan aka yi auren mutu'a din ba wai mutu'a ce ta haramta ba.
To bisa asasi.
Auren ya yi, amma sharaɗin da aka ce zuwa lokaci kaza ɗin nan sai ya zama kaman babu shi. Wujuduhu wa adamuhu siyani, da wannan sharaɗin da ya ce zai aure ta a lokaci zuwa lokaci kaza, to yanzu ya aure ta, wannan sharaɗin ba shi da wani tasiri.
To kenan dai tana nan.
Ba kafar baya ba cinya.
Akan makalla.
A cikin wannan littafi yanzu muka nuna shi Aujazul Masaliki ila Muwatta Malik.
Na'am.
Aljuz'ul ashir, a cikin juz'i na 10 mun nuna shi. A nan shi ma yake cewa qala Ibn al-Humam, shi Ibn al-Humam yake cewa ya'ani annan nikaha la yabtulu bi shurutil fasida. Wato idan mutum ya ce zai auri mace aure na mutu a yasa sharaɗin wannan zuwa lokaci kaza, to yayi wani sharaɗi ne, wannan sharaɗin ɓataccen sharaɗi ne. Don haka tun da ɓataccen sharaɗi ne, aure bai ɓace ba, auren yana nan.
To
amma sharaɗin nan da shi da babu duɗe ne. Ya ce bal tabu hiya, su waɗannan sharuɗa ɗin waɗanda suke ɓatattu su ne suke ɓacewa. Wa yasihhu nikahu, sai auren nan ya inganta. Wa qawluhu la farqa baina ma idza talat nafyul li riwayati al-Hasan an Abi Hanifa. Saboda ya an ce a kowaɗanda suka rawaito cewa Abu Hanifa ya ce auren mutuwa idan aka yi shi aka sa lokacin da ba za a iya rayuwa ba. Misali mutum ya shekara 40 ko 50 ya ce ya yi auren mutuwa shekara 50 ba a tsammanin zai iya rayuwa a wannan, sai yake cewa to wannan kaman babu wannan mudda din ne, ya zama to cewa ya yi aure da'imi kenan.
nan gaba
To sai yake cewa a'a, shi yana so ya ce abin da Abu Hanifa ya faɗa ba haka yake nufi ba. Abu Hanifa yana cewa sharaɗi ne idan an yi ɓataccen sharaɗi, to sharaɗin ne ya ɓace amma aure yana nan.
to
Yake cewa annaha idza sammaya muddatan la ya'ishani ilaiha sahha li ta'bidihi ma'anan, qulna laysa hadha ta'bidan ma'anan bal tawqinan. Ya mai da raddi ne akan waccan magana din ta akan magana din cewa waccan da aka ce ɗin nan idan sun sa lokaci har zuwa lokacin da ba za su iya rayuwa ba, a ce magana Ahmad bin Hanbal, maganar Abu Hanifa ta nuna cewa aure ya halatta, amma wasu ba su fahimci magana Abu Hanifa ba. Wasu sun fahimci cewa idan Abu Hanifa ya sanya, idan aka ce an sanya lokacin auren nan lokacin da ba za a iya rayuwa ba, to aure yana nan. Sai ya ce a'a, ba su fahimta ba. Abin da yake mazhaba Abu Hanifa shine in aka sharaɗanta sharaɗi, wannan sharaɗin da aka sharaɗanta in ɓataccen sharaɗi ne, to sharaɗin yana nan a ɓacensa kaman babu shi, zai zama sharaɗin ba shi da tasiri, amma aure yana nan. Don haka idan mutum ya zo ya ce ya auri mace auren mutu'a, wato zuwa lokaci kaza, kamar ya sharaɗanta mata ne zuwa lokaci kaza ne, to wannan sharaɗin ba shi da tasiri, aure kuma ya inganta.
Kenan ba buƙatar sa lokaci kenan.
Yawwa. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi maganganun su ma suna da yawa, ba wai mun gama ainihin faɗan komai ne abin da ya shafi wannan ba, amma a matsayin ishara cewa ga abin da aka jingina Aka ce an rawaito zuwa ga waɗannan malamai na mazhabobi kamar yadda aka rawaito wasu abubuwan daga gare su. Na'am.
To malam, muna godiya sosai da wannan bahasi sosai, kuma muna fatan dai masu kallo suna bibiya, suna jin irin wannan talili da kuke yi. Muna godiya. To akramakallah, za mu yi gaba.
Na'am.
Kamar yadda ake ta samun ja'in ja ko kuma sa'insa tsakanin waɗannan, ma'ana tun daga dai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa kuma sahabbai da tabi'ai, ana ta samun shi wannan abu har ya zuwa yanzu.
Na'am. Na'am.
Daga kamar yadda kuka ambata cewa malaman mazhabobi ga shi yadda su ma suke ta yadda suka bayyana ra'ayoyinsu. To shin wai shi wannan haramci din ina samu asali ne a karmakalla?
To shi ne daman abun babban abin tambaya.
Yawwa.
Cewa gashi an faɗa Sahabbai da dama sun tafi akan halacci.
sosai. Yawwa.
Ayar Qur'ani ta halatta.
Ƙwarai.
Ruwayoyi daga manzo sallallahu alaihi wa sallama sun haramta. To su waɗannan waɗanda suke cewa an haramta wannan aure, abin mamaki su akan kansu sun kasa, ba su wato sun rasa yadda za su bullo wa haramcin.
To akramakallah.
Wani lokacin kamar yadda muka faɗa nan baya, wani yayi da'awar ijma'i wanda ita dama wannan ba sai mun ɓata lokaci akan ta ba, mun nuna littattafai sahabbai da suka tafi akai. In ijma'in sahabbai ne, kaga Kaga ya rushe kenan, domin akwai sahabbai da suka tafi akan halacci, kaga ba ijma'i.
Can ya rushe.
In ijma'in tabi'ai ne, babu shi. In ijma'in malaman mazhabobi ne, babu shi.
Ƙwarai. To ina
To wasu sai su kaga kenan yanzu ba magana ijma'i akan haramta auren mutu'a.
Sosai haka yake.
Barakallah. Can kuma muna da ijma'i akan halaccin auren mutu'a.
Ƙwarai haka yake bisa asali.
Yanzu da za mu zo mu ɗan yi tawaqquf akan wannan magana din cewa an sami ijma'i akan an halatta auren mutu'a.
Na'am, akan. Ƙwarai.
Sannan gashi kuma wasu sun yi da'awar ijma'in haramta auren mutu'a, amma ijma'in bai inganta ba.
Ƙwarai.
Kato kaman za a yi akwai ta'arud tsakanin ijma'i da Allah ijma'.
Ƙwarai. Eh, sosai ne.
Al ijma' wal la ijma'.
To akramakallah.
Ko in sahha ta'abir, akwai karo tsakanin ijma'i da abin da ba ijma'i ba.
Fi
In muka tsaya a musawai ijma'i, idan muka tsaya a musawai ijma'i, sai muga cewa da'awar ijma'i ta ɓace, babu ita.
Sosai. Ƙwarai.
Don haka hadda aƙal ka ce wasu sun tafi akan haramcin auren mutu'a. Menene dalilin su da suka tafi akan haramcin auren mutu'a? Yanzu mun ji babu ijma'i. To tana iya wani ya ce ai akwai ayoyi, akwai misali kai ruwayoyi.
Ƙwarai.
Akwai ruwayoyi kaman wace ruwaya? Kaman wace ruwaya? Sai mu ce maka akwai ruwayoyi a Muslim, akwai a Bukhari, akwai a wasu littattafan da suka zo suka ce an haramta auren mutu'a hari na har haramci na har abada.
Na'am.
Amma kuma kada a manta, su dai waɗannan littattafan da suka ce an haramta auren mutu'a haramci na har abada, su dai suka ce kuma an halatta auren mutu'a, ba a haramta shi ba.
Akarma duk dai cikin su ne.
Su ɗin ne dai.
To akramakallah.
Wa kamar yadda na faɗa, su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su.
Kenan dai cikin dai waɗannan tsamo waɗannan abubuwa.
Yawwa, a cikin an ka ce Muslim, domin akwai wani da yake magana cewa Akwai wani da yake magana cewa wai ai al'umda, wai ai in dai an sami irin wannan matsala kaza kaza kaza, wannan an kaza, kawai za mu koma ne zuwa kan abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim.
akramakallah. Ina Qur'ani da hadisi.
Da la, sai mu tsaya ai Bukhari ai hadisi ne a ciki, kuwa Muslim ma hadisi ne a ciki.
Ƙwarai.
Amma yanzu bari mu koma cikin Muslim din, sai mu ji ruwaya ɗin da ya kawo, ya ce an haramta, kuma mu ji shi ɗin da ya kawo ruwaya ɗin ya ce an ce ba a haramta ba.
To.
Waɗannan sahabban da suka dage a kai suka ce yana nan auren mutu'a an yi a zamanin manzon Allah, an yi a zamanin Abubakar, an yi a zamanin Umar, sai daga baya aka hana.
Na'am, akramakallah. Duk dai cikin waɗannan.
Duk dai cikin wannan littafin. Bari mu koma mu ji.
Bismillah, kuma duk da yake lokaci na ta
Bari mu ko ba za mu iya, wataƙila za mu iya nuna littafi ɗaya.
A za a iya duba.
To shikenan.
Saura minti 6 dai.
To ba matsala. Muna iya duba Wannan gashi Sahihu Muslim.
Babu.
A cikin wannan littafi Sahihu Muslim mun nunnuna shi, tana yi wani ce ai kun nuna ruwaya halacci halacci a cikin Muslim, amma kuma ku kawo haramcin ba, ya kawo haramci. Gashi za mu nuna riwaya a cikin Sahihu Muslim. Wannan littafin mun nuna shi, Daru Taiba su ne suka buga littafin. A cikin wannan littafi din gashi nan a cikin shafi na 633.
Na'am.
Abin da yake muhimmi shine kitabun nikahi. Mutum ya je ya duba kitabun nikahi.
Muslim.
Yawa, a cikin Sahihu Muslim.
Na akramakallah.
Na'am. Daga cikin ruwayar da suke kawowa akan cewa an haramta wannan aure na mutu'a shine na karanto wannan ruwayar lokaci daban-daban, yanzu ba sai na yi dogon karanta ta ɗin ba, zan zo iya maƙɗa ɗin da abin nan dai wannan maganar da abin nan da Na'am, da Sabra Arrabi' bin Sabra Aljuhani.
Mahallin shahid.
Wani abu mai muhimmanci, zaka ga yawancin wannan ruwayar da aka ce an haramta daga wani mutum take, sunansa Rabi' ɗan Sabra. Shi kuma wannan Rabi' ɗin daga babansa Sabra yake da karɓo wannan ruwaya ɗin. Sannan ruwayar da yake sha sun fita sun je, sun fita sun tafi yaƙi, sai ya zamanto cewa yana da mayafi ya fi na ɗan uwa, shi ya fi shi kyau, shi kuma mayafin wancan ya fi nasa kyau. Shi kaɗai ɗin dai riwaya ce aka rawai. Wani lokacin ya ce shi ne ya fi kyau, wani lokacin a wata riwaya a ce a wancan ɗayan shi ya fi kyau, wani lokacin a riwaya, wato labari guda ɗaya ne amma kuma mutum ɗaya. Amma an rawaito shi da siga daban-daban. Wani a ce a mayafin wancan ne ya fi kyau, wani a ce mayafinsa ne ya kyau. Wata ruwaya a ce ai an haramta auren nan a Khaibar, a yaƙin Khaibar. Wata ruwaya ta ce ai an haramta auren nan a Fatuhu Makka. Wata ruwaya a ce an haramta wani a ama Autas. Wata ruwaya a ce ai an haramta auren nan a Umratul Qada. Wata riwaya a ce guri daban-daban daban-daban daban suka A'a, kawai sun ce ai wancan mun ji wancan a baya da yayi da'awar cewa so uku ma aka halatta auren mutu'a, so uku rana kwana uku.
Duk ayoyi ne suke ta sauka Eh, sai aka ce ya isa.
Ya ce kwana uku. To bari mu ji shi kuma wannan.
Akramakallah.
Yake cewa bayan ya ba da labarin, yake cewa ya ba da mayafinsa tun da shi ya fi kyau, shi ya fi wancan kyan halitta. Yauwa, don haka yake cewa thumma stamta'tu minha. A wata riwaya kuma yana nuna wancan ma shi yayi shi yayi mutu'a, ba ma shi bane.
Shi yayi ba
Yake ta thumma stamta'tu minha, sai ne mutu'a da ita, falam akhruj hatta harramaha Rasulullah.
Kuma
Wa ya rawaito wannan? Sabra, Rabi dan Sabra. Daga wa? Daga Sabra. Sabra yake faɗan wannan, sai ya mutu'a kuma bai gama mutu'an nan bai fito ba har sai da Annabi Ya haramta.
ya hana.
Hakanan in muka suna da yawa ɗin da irinsa duk dai daga sannan yaushe aka haramta, yaushe aka haramta. Wata riwaya kamar yadda ya zo a nan, kamar yadda yake wani lokacin zai ce an haramta amma bai faɗi yaushe aka haramta ba. Wani lokacin kuma kamar yadda wannan riwaya za mu gani a nan yake cewa haddathana Abubakar har zuwa nan inda yake cewa an Iyas ibn Salama an abihi qala rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ama Autas fil mut'a thalathan thalathan thumma naha anha. Yace kawai kwana uku ne aka ama Autas, ama Autas.
Bayan fatawa Na'am, akramakallah.
Wato wani yaƙi ne da aka sunansa yaƙi na Autas. Sannan gashi wannan nan ya ce a Autas, nan kuma gashi ya zo nan ma gashi inda shi kuma wannan yake faɗa. Can ya faɗi cewa a'a, ai bai ma faɗi lokacin da aka haramta ita wannan mutu'a ba. Sannan za mu ga wannan ruwayar Sabra kamar yadda na faɗa a nan. Bari mu dangana ga ita wannan ruwaya ɗin nan. Shine ita ma nan inda yake cewa kana yake cewa anna abahu haddathahu. Shi dai Rabi'u dan Sabra ɗin Aljuhani, babansa ne yake ba shi labari.
To,
Shi Rabi'u dan Sabra daga Sabra yake karɓowa. Shi Sabra baban Rabi'u ne, shi ne yake ba da wannan labari din ya cewa yayi kaza. Mafi yawanci wannan ta Muslim ɗin daga shi wannan bawan Allah din. Wato abin da nake son in ce, ruwayoyin halaccin auren mutu'a a littattafai na hadisi na Ahlus Sunna ninkin ba ninkin ba ninkin ruwayoyin da suka ce an haramta ne. Waɗanda suka rawaito suka ce an halatta waɗannan sun ninkin ba ninkin waɗanda suka ce an haramta ne. Amma shi ne aka tafi ana ta wannan. Nan ma dai Sabra ɗin dai da ya ci gaba da rawaitowa yake cewa ya sanyi wannan mutu'a, Annabi ya ce duk wanda yake da wata mata da ya aura auren mutu'a shine ya rabu da ita. Can an ce ama Autas, nan kuma an ce yau mu Khaibara.
Ta kama gaban da
Yau mu Khaibara. Nan gashi nan shi ma da aka rawaito sai aka dangana magana cewa an abiha an Aliyin Wato sun dangana abin ga Imamu Ali.
To.
Na faɗa sun dangana, sun jinginawa Imamu Ali. Za mu zo mu ji me Imamu Ali ya ce. Suka jingina wa Imamu Ali cewa ya ce naha an nikahil mut'ati yawma Khaybar wa al-luhumil humuril ahliya, cewa an haramta auren mutu'a ranar Khaybar, wanda za mu ga yawa za mu ga Ibn Hajar shi kansa bai yarda da cewa fa ranar Khaybar ɗin nan ba ne, domin in an ce ranar Khaybar aka haramta auren mutu'a, to kuma yau
To. To. Idan da ya dawo da yaƙi. To. To. An tafi yaƙi.
a cikin fatuhu Makka kuma fa da aka halatta misali.
Akar makalla. Eh, tunda ita ta faru kafin eh sosai.
Yau bai yarda ba tunda da taqdim da ta'khir. Za mu zo mu nuna ka'ima ta kwane.
Ka iya Allah ka.
Za ka ga wannan ya zo ya ce an haramta auren nan a lokaci kaza, har an haramta shi haramta na har abada. Sai kuma mu ji bayan haka sai wani ya ce ai an halatta auren nan a wannan lokacin.
To.
Sai malamai suka zo suka yi ta sharhi, wannan ce a'a ai haramta ran Khaibara ai ta'akidi ne akan kaza. Wannan daga gare ku ne.
To akar makalla kenan yanzu malam dai lokaci ba zai ba mu dama cewa mu ji asalin cewa wane ne wanda ya haramta shi wannan aure kenan.
Lokaci ba zai ba mu dama ba. Yauwa, lokaci ba zai ba mu dama ba.
Aha.
Amma dai a da ayi halin mun ji waɗannan ruwayoyi daga Muslim na cewa an haramta auren mutu'a.
Eh. Mhm.
Abin da yasa na taƙaice, yawancin wanda aka karɓo ɗin daga gare shi ɗin shi Sabra ɗin ne.
Eh. Eh. To duk sabarin ne.
Sabra ɗin ne.
To.
Amma kafin mu rufe ya kamata na yi na ƙara nuna Muslim ɗin nan, kada na bata ta kwana, cewa wannan dai Muslim ɗin da aka ce ya rawaito an halatta auren, an haramta auren mutu'a, shine dai ya rawaito cewa an halatta auren mutu'a.
Mhm. Koyi kulasa malam. Eh. Babu laifi. Mhm. Mm. Mm. Yawwa. An halatta. To. Duk cikin shi ne dai.
Ka gani? Duk a cikinsa ne.
Na'am.
Na'am, afwan, ina zuwa, ba wannan zan nuna ba, gare in nuna ga wanda nake so na nuna nan. Na'am, kaga dai a cikin dai shi Muslim ɗin za mu ga cewa inda ake magana, ko bari ga Musnad Ahmad shi ma irin wannan, bari mu nuna ainihin hadisai na Musnad Ahmad na haramcin su ma, sai mu haɗa
Babu. Koyi kulasa.
mu ba da amsa ta wannan.
Mhm.
Hakanan dangane da ainihin magana cewa an haramta wannan mutu'a ɗin, akwai magana shi ma daga Musnad Ahmad, shi ma dai karo irin na Muslim ɗin shi ma.
Mhm. Irin na wancan sauran kutub. To.
To gashi nan, na'am, shi ma gashi dai, wa ashe Muslim ɗin ma na buɗo.
Musnad ɗin.
Yauwa, a cikin Muslim ɗin na buɗo yake dai kawo wannan ruwaya ɗin da aka jingina da Imamu Ali, cewa Imamu Ali alaihi salam yana cewa da Ibn Abbas na ha Rasulullah, yake cewa annabi ya hana auren mutu'a.
Mhm. Mhm.
A nan ma dai ga wata ruwaya suka ce an rawaito ita ma aka jingina ta daga Imamu Ali alaihi salam, ake cewa annabi naha an mut'atin nisa'i yawma Khaybar wa an akli luhumil humuril insiya, kamar yadda suke faɗa da cewa da kuma cin an haramta mutu'a kuma an hana cin naman jakin gida.
To. Mhm. Na'am. Mhm.
Yawwa, to lokaci ne yake riskanmu kuma ina son na nuna abubuwa da dama a cikin wannan, ban sani ba da dama za ta ba mu.
Sosai. Lokaci ya riga ya malam. Ban san ba za dai kuyi kulasa zama na gaba sai ya zama yawwa.
Yauwa, to ala ayyi halin kulasar da nake so na yi a nan shine cewa ruwayoyin da suke cewa an haramta auren mutu'a da kuma littattafan da ake rawaitowa cewa sun ce an haramta auren mutu'a, to waɗannan su akan kansu waɗannan littattafai ɗin sun a cikin littafin ba a wajensu ba sun yi karo da juna.
Mhm. Ah. Mhm. A cikinsu. Na'am akan. Ƙwarai na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan.
Mhm.
Idan ka ce ijma'i, an haramta auren mutu'a da ijma'i, babu ijma'i.
Ƙwarai mun karanta baya.
In ka ce ruwaya, babu ruwaya ingantacciya. Za mu zo mu ji idan aka sami riwaya ta ce kaza, wata riwaya ta ce kaza, sai suka yi karo.
Mm.
Me ake nufi da karo?
Mm.
At-ta'arud, yani at-takadhub.
Ƙwarai.
Me at-takazub? Aka ce an yi karo, an kana ƙaryata juna, domin wannan riwaya tana cewa ke wannan riwaya fa ƙarya kike, ni ce nake da gaskiya.
Ɗayan biyu. Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan riwaya tana cewa a'a, ke ƙarya kike, ni ce nake da gaskiya.
Ke nike. Mhm.
Kaga sun yi karo. Za mu ji menene ƙa'ida in an yi karo idza ta'araza, ya ya kamata mu yi?
Ƙwarai. Mm. Malam. Eh, ƙa'ida usuliya.
Insha Allah lokaci a ƙa'ida usuliya a zama na gaba idan Allah ya ara mana lokacin sai mu ƙoƙarin mu taɓo waɗannan mas'alolin.
Na'am akramakallah. Eh. To babu laihi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Gashi bahasi yana da faɗi.
Na'am.
Gashi lokaci ya abin nan, sai dai zo ga gaba insha Allah.
To, Allah ya nuna
To masu kallo, muna fatan dai za ku ƙara yi mana haƙuri, mun ɗan ce 'yan mintuna cikin gudunmuwar da za ku bada. Muna fatan in mun dawo daga hutu za ku bada gudunmuwar taku. Muna sauraron ku insha Allah, da fatan za ku dakace mu.
Kan ma'aiki Jafaru Sadiku, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin.